Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata rana matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fita gida. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Sahabbai suka je bakin ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nufin su shiga. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika a faɗa musu cewa su jira, yana nan zai fito. Can sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Ah, manzon Allah, lafiya kuwa?" Sai ya ƙwanƙwasa ƙofa ya ce, "Abubakar ne." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a buɗe mishi shigo. Can sai Sayyidina Umar ya zo, shi ma ya ƙwanƙwasa ƙofa ya ce, "Umar ne." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a buɗe mishi shigo. Bayan kulle ƙofa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan a zaune a nan gefe, matan shi kuma a gefe guda ɗaya. Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fuskan shi ba yanda yake ba. Suka ga fuskan shi akwai alaman manzon Allah baya jin daɗi, an mishi wani abun da bai ji daɗin sa ba. Sai Sayyidina Umar ya ce to shi kam sai ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dariya. Ya ga manzon Allah ya yi murmushi. Ya ce, "Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya in ba ka wani labari, yau kafin in fito gidana matana ta tare ni tana ta min wasu tambayoyi ma la ra'ayi laifi, abin da ban da ra'ayi a kansa. A ƙarshe ko sai na fara zunguran bayan ƙeyanta." Ina faɗan haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to su ma wa'annan abubuwan da suka min kenan, suna tambaya na ma la ra'ayi li bihi. Take a nan Sayyidina Abubakar ya je gurin matan manzon Allah, ya ga Sayyidatina Aisha a zaune, ya ce, "Yanzu Aisha, har da ke aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitowa, kuna ta tambayan shi ma la ra'ayi lahu bi." Sai shi ma ya fara zunguran ƙiyan Sayyidatina Aisha. Sayyidina Umar ya ce, "A to ai shi ma ga Hafsa can." Sai ya tashi shi ma ya fara zunguran bayan ƙiyanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, "A'a, ku dakata, ku tsaya. Dama su mata sai an bi su a hankali." Kuma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu haka, suka ɗauki darasi, suka zama masu haƙuri da matansu. Sayyidina Umar ya kasance ana ɗaukan darasi shi ma a gurinsa. Wani mutum matar shi tana ɗan mishi abin da baya jin daɗi, sai ce, "To ke yau sai na kai ƙaranki wurin Amirul Mu'minin Sayyidina Umar a wannan lokacin." Saboda ya san Sayyidina Umar yana da fushi. Sai ya je wurin Sayyidina Umar, yana jira Sayyidina Umar ya fito, sai ya ji sautin ga matar Sayyidina Umar nan shi ma tana mishi abin da baya jin daɗi. Na ga bai mata komai ba, bai yi tsawa ba. A